Maƙudan kuɗi da suke cikin wannan jaka, na tabbata ko a zamanin bauta sun isa su siya wa ɗana 'yanci. Ballantana wannan zamani da muke ciki na zamanin kashin dankali.
Gaskiya ne, wannan shine ranar girma a wannan ƙasar tamu. Ni kuma na yi maka alƙawari.
Kamar yadda na faɗa muku, cikin yardar Allah mun yi nasara kuma Maryam ta da cikin hayyacinta. Sai dai kuma babban abin da yake faruwa, na gaya muku, raping ɗinta da aka yi ba sau ɗaya aka yi ba, har mutum uku ne suka yi raping ɗinta. Kuma bayan hakan ta faru, an ɗauki wani abu mai nauyi an dake ta da shi. Idan kuma ba haka ba, to an buga ta a jikin wani abu. Sakamakon wannan bugun da aka yi mata ne ya sa har ta samu ciwon mantuwa.
To, kamar yadda ne kuka sani, sun fa kawo kuɗi. Kuɗin nan kuma da suka kawo, wannan kuɗin gaba ɗaya suka haɗu, gaba ɗaya suka haɗa suka kawo.
In Allah yadda zan kula.
Ranar Lahadi fa ɗaurin aure. Ran Lahadi za a ɗaura aure.
To baba.
Kawai abin da nake buƙata shine yaya Amar zai ya fita daga hannun hukuma kawai. Ta yaya zan kalli fuskar mahaifiyarsa alhali na bar ɗanta an tsare shi a gidan fursuna?
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.